تمر السحابة يهمي المطر، وترحل عنا ويبقى الأثر، وسيرات خير الأنام لنا كغيث هما للدنا واستقر.
عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا ربوة من ربى السالفين، وإيماض برق لبعض السير. هنا النبع عذب يروي الظما، ويروي لنا المبتدى والخبر.
وترحل عنا ويبقى الأثر، وسيرات خير الأنام لنا كغيث.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 11 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 24 ga watan 12, shekara ta 2023 miladiya. Zama na 37 cikin ci gaba da karatun wannan littafi mai girma na wato ainihin Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir, Allah ya masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, muna tattaunawa ne a cikin Gazwatu Zatin Riqa. Imam Ibn Kathir ya tattauna akan yaƙin da yanda ba a yi yaƙin ba, sannan Annab sallallahu alaihi wasallam ya dawo, da kuma maganar da malaman tarihi suke yi cikin cewa a wannan yaƙi ne Allah isaukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ta salatul khawfi, wanda wannan ɗin kuma in aka haɗa shi da wasu ruwayoyi kuma na dai ita saukar salatul khawfin, akwai ishkali a ciki, cewa matuƙar dai an yi wannan yaƙin ne kafin gazwatu Khandaq, sannan kuma a wayi gari a ce a wannan yaƙin aka saukar da salatul khawfi, to lalle akwai matsala, don nassoshi suna nuna cewa har ranar Khandaq ba a saukar da wato ainihin shari'a ta salatul khawfi ba. Wannan ya jawo Ibnu Kathir ijamu muka tattauna cikin cewa sai dai ya zama gazwatu Zatin Riqa ta maimaitu ne sau biyu: akwai wannan ta kafin Khandaq, akwai kuma ta bayan Khandaq. Sai ya zama an saukar da salatul khawfi ne a gazwatu Zatin Riqa allati waqa'at ba'da Khandaqin, wadda ta faru bayan Khandaq. Wasu malamai suka ce a'a, kawai dai malaman tarihi su san cewa gazwatu Zatin Riqa ba nan ne gurinta ba, tana bayan gazwatu Khandaq. Allah isa ana tare da ni. Bayan an yi wannan tattaunawar mun samu matsaya, sai kuma Imam Ibn Kathir ya shiga kawo mana waƙa'i, abubuwa da suka riƙa faruwa a wannan yaƙi ɗin. Daga ciki ya kawo mana maganar siyar raƙumin Jabir da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma mun tattauna da ku, mun ga yadda Annabi ya siya raƙumin, ya biya raƙumin, ya kuma yi masa kyautar raƙumin sallallahu alaihi wasallam. Tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'dihi alladhi anta sa'iluhu.
Mai waƙa ice in ka zo wa Annabi za ka gan shi yana murmushi, yana jin daɗi da farin ciki. In ka zo ka roƙe shi wani abu, ka annaka tu'dihi allazi anta sa'iluhu, kai ka ce kai ka kawo mar abin da ka zo roƙonsa. In ka zo neman kyautar miliyan 1 a wajen Manzon Allah, to zai ringa farin ciki da jin daɗi kamar ka kawo mar kyautar miliyan 1. Tsira da aminci tabbata a gare shi. Mai waƙa ike cewa: walau lam yakun fi kaffihi ghairu ruhihi lajada biha wal yattaqillaha sa'iluhu. Ko bai rage komai ba a hannun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban da ransa ka zo ka roƙe shi ka ce ba ni ran naka, lajada biha, zai yi kyauta da ran nasa. Wal yattaqillaha sa'iluhu, mai roƙon Manzon Allah iji tsoron Allah, kar ya tambayi abin da Annabi in ya bashi annabin zai takura. Tsira da aminci ya tabbata a gare shi. Imam Ibn Kathir ci gaba da zance kamar yadda za mu ɗora a yau, ya ce: wa minha hadithu Ghawrath bin al-Harith. Wa minha, daga cikin ababen faruwa da suka faru a wannan yaƙi na Gazwatu Zata Riqa, akwai hadithu Ghawrath. Haka yake a nan hadisu Ghawrath, haka yake Ghawrath a cikin Albidaya wan Nihaya, amma daga cikin nuskoki na Asiratun Nabawiyya ta Imam Ibn Hisham, al-Ghurath, Ghurath, ayi wa ghainun ɗin damma maimakon Ghawrath, to Ghurath ne. Ko na yi tsallake ne? Me na tsallake? Na'am, ba mu karanta hadisu Jabir ba ne? To, wa minha hadithu Jabir. A wannan yaƙi ɗin daga cikin ababen da suka faru akwai hadisin Jabir. Kai, ya za ku ce mun ba mu karanta hadisu Jabir ba? Waye zai musu muwafaka? Na'am. Ina? Na'am, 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 jazakallahu khairan. Wa minha hadisu Jabir. A ciki daga cikin ababen da suka faru akwai hadisun Jabir. Wannan hadisu Jabir ice aidan, har ila yau. Me yake nufi da aidan? Bi ma'ana hadisin bayan sa ma hadisu Jabir, wannan ma hadisu Jabir. Fi rajuli alladhi sabawu imra'atahu. Fi rajuli, dangane da wannan mutumi, allazi wanda sabau imra'atahu, aka kama matarsa. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ko ɗaya daga cikin musulmi ya kama matarsa a matsayin firzinan yaƙi. A Gazwatu Zata Riƙa da aka je, an kama wata mata a matsayin firzinan yaƙi. Fahalafa mijinta kenan, fahalafar rajulu, sai wannan mutumin mijin wannan matan ya yi rantsuwa, la yuhriqanna daman, wallahi sai ya zubar da jini, min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jinin wasu daga kowani daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'a lailan, kawai sai ya taho ya zo cikin dare. Wa qad arsada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulaini. Wa qad, kuma tabbas, arsada, ya girki, shine arsada, ya girki Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rajulaini, mutum biyu, rabi'atan lil muslimin, rabi'atan, suna masu gadi, lil muslimina, wa musulmi, min al'aduwi, daga abokan gaba. Bi ma'ana, kamar yadda za mu karanta da ku ruwayar ta hanyar Muhammad bin Ishaq dalla dalla, shine da Annabi ya zo ya yi zango a inda ya zango, sai ya tashi mutum biyu, su ne za su kwana suna gadi, kar wani abokin gaba ya kawo hari cikin dare ya yi wa mutane barna. Wa'annan mutum biyun, wahuma Abbad bin Bishir, Abbad bin Bishir al-Ansari, Wa Ammar bin Yasir, da Ammar bin Yasir al-Muhajir radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda da su biyu. Fadaraba Abbada bin Bishirin bisahmin. Fadaraba, sai ya harbi Abbad, ya harbi Abbad, shi wannan mutumi. Za mu karanta dalla-dalla. Wannan mutumi sai ya harbi Abbad bin Bishir bisahmin, da kibiya, wa huwa qa'imu yusalli, yana tsaye yana sallah. Fa naza'ahu, sai Abbad ya cizge wannan kibiyar da ya harbe shi da ita, walam yubtil salatahu, bai yanke sallarsa ba, hatta rashaqahu bi thalathati ashumin, har sai da ya man ruwan kibau, shine rashaqahu, sai da ya masa ruwan kibau, bi thalathati ashumin, da kibiyoyi guda uku irin ga harbinsa. Falam yansarif minha hatta sallama. Falam yansarif, amma bai yanke sallarsa ba, minha ailaha, dan wannan harbi da ake yi masa, hatta sallama, har yayi sallama. Wa anbaha sahibahu, sai ya tashi abokinsa, abokin gadinsa, shi kuma yana bacci. Faƙala, sai shi abokin gadin nasa sai yake ce da shi, waye abokin gadin nasa? Ammar bin Yasir. Sai yake ce da shi, subhanallah. Da ya ga halin da yake ciki ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah. Halla ambahtani, me yasa baka tashe ni ba? Shine halla ambahtani, me yasa baka tashe ni ba? Faqala, sai ya ce, inni kuntu fi sura, ni fa na kasance ina karanta wata sura ne a cikin sallar. Wasu daga cikin malamai suka ce yana karatun Suratul Kahfi ne a cikin wannan sura ɗin. Fakarihtu an aqta'aha, sai na ƙyamaci, ba na so na datse karatun wannan sura, karatun yana min daɗi, shi isa na zaɓi a yi min ruwan kibau gara a kashe ni da a ce na yanke wannan karatun sura. Kai kana jin zaƙin Ƙur'ani haka? Ko kuma dai in ana yi kana ji ne kamar ana yin taken ƙasa na ƙasar China? Ka zama wani kana karanta ma Ƙur'ani da 'yan China su zo suna taken ƙasarsu da karatun Ƙur'ani duk ɗaya a gurinsa. In aka karanta Ƙur'ani ma cewa yake a kashi. Za ka tarar wasu saboda ƙin Ƙur'ani da suke, kana kunna Ƙur'ani sai ce, a ka kashe, ana surutu za ka kunna Ƙur'ani. Ƙarya yake yi, baya so ya ji Ƙur'anin ne. Amma ba don haka ba, don me za ka juya ayar? Ai ayar ba ca ta yi in ana surutu kar a kunna Ƙur'ani ko a kashe Ƙur'ani ba, ca ta yi in ana karanta Ƙur'ani ku yi shiru ku saurara. Kai za ka yi shiru ka saurara, ba wai Ƙur'anin za a kashe ba. Amma zai ce, a ka kashe, ka kashe, ya ana surutu. Kaga ya dawo mama da jarimar, wai kai ne ma mujrimi da ka kunna Ƙur'ani. A wannan hadisin, kamar yadda Alhafiz Ibn Kathir ya faɗa nan, ya ce wa min ha hadisu Jabir. Idan wanda suke da nuska irin wadda take hannuna, za ku ga an yi muku namba ɗaya ko? Idan ka sauka ƙasa za ka ga mai tahqiqi ya ce rawahu Ibnu Ishaq, mai takhriji ya ce rawahu Ibnu Ishaq. Wannan hadisin Jabir ɗin, Muhammad ibn Ishaq ne ya yi ruwayarsa a cikin sira. In ka koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Imamu Ibn Hisham, za ka tarar ya ƙulla babi kuma ya rawaito wato ainihin wannan waƙi'a. Yake cewa Ibnu Yasarin wa Ibnu Bishirin, ya ce wa ƙiyamuhuma, da wato ainihin gadin da suka yi ala hirasati jaishin rasuli, da gadin da suka yi wa rundunar manzan Allah, wa ma usiba bih, da kuma abin da ya same shi. Sai ce qala Ibn Ishaq, ice Muhammad bin Ishaq yana cewa wa haddathani ammi Sadaqatu bin Yasarin an Aqil bin Jabirin an Jabir bin Abdullah al-Ansari, Ta hanyar Jabir bin Abdullah. Shi na Isa ibn Kathir ya ce ma hadisu min wa minha hadithu Jabir. A qala Jabir ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati zatir riqa. Jabir ya ce mun fita tare da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi gazwatu zatir riqa min nakhlin, muka bi ta wannan waje da ake cewa nakhl. Wa lokacin da muke karatu da ku wancan satin aka ce hatta ata nakhlan, har ya zo wannan waje din. Fa asaba rajulun imra'ata rajulin min al-mushrikina, kawai sai wani mutum daga cikin sahabbai ya kama matar wani mutum daga cikin mushrikai a matsayin furzunan yaƙi. Falamman sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qafilan, yayin da annabi ya ji gazwatu zati riqa wa raja'a qafilan, ya dawo yana mai dawowa garin Madina, ata zawjuha wa kana ghaiban, sai mijinta ya dawo lokacin baya yayi tafiya, annabi ya zo an kama matarsa a matsayin firzina, yanzu ya dawo kuma an ba shi labari. Falamma ukhbira al-khabara, da aka ba shi labarin, halafa la yantahi, sai ya yi rantsuwa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba hatta uhuriqa fi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallaman dama, sai ya zubar da jini a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a wasu masadir na tarihi ma cewa ya koya zubar da jini a cikin sahabban annabi ko kuma shi ya rasa rayuwarsa. Fa kharaja yatba'u athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fita yana bin sawun manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Fa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama manzilan, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi sai ya sauka a wani masauki. Masaukin a tsakanin duwatsu ne. Ka tambayi malaman geography da malaman geology da malaman kaza kaza, za su gaya ma abin da ake cewa bali shine wata hanya ce tsakanin wato ainihin mountain ko hills guda biyu. To wannan gurin shi ake ce da shi kuma a Larabci a shi'bu. To a irin wannan guri annabi ya sauka. To in kai sansani a wannan guri, ta hagu da dama duwatsu ne za su baka kariya, wani ba zai iya hauruwa ba. Amma ta gaba da baya a nan ne za a yi maka gadi. To ta can ɓarin kuma hanyar tafiya gida ne garin Madina, ba wanda zai kawo annabi hari daga garin Madina. Wannan ƙofar da suka baro inda suka baro, ta nan ake sa ran za a kawo hari, kenan nan za a tare. Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sauka a wannan guri, faƙala sai ya ce man rajulun yakala'una lailatana haze, wane ne zai mana gadi a wannan daren? Ya mana gadi, ya kwana ba bacci, mu kuma mi bacci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala fantadaba rajulun, ƙala ai ƙala Jabir, Jabir ne yake ba da labari, ice fantadaba rajulun minal muhajirina, kawai sai fitar burtu wani daga cikin almuhajirin, wa rajulun akhar min al-ansari, da wani mutumin na daban daga cikin Ansarawa, al'ansari da almuhajir kenan. Faƙala, su biyun sai suka ce nahnu ya Rasulallah, mu ne za mu maka gadi ya manzan Allah. Ƙala, sai annabi ya ce fakuna bi fami shi'bi, to ku je bakin wannan bali ɗin, bakin wannan shi'ib ɗin, bakin wannan tsakanin duwatsun, ku tsaya a nan, a nan za ku yi gadi. Ƙala Jabir ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance wa ashabuhu da sahabbansa qad nazalu ila shi'bin min alwadi, sun sauka ne a tsakanin duwatsu a filin da suka sauka. Wa huma, waɗannan waɗanda suka tashi suka yi gadin, ga su Ammaru bin Yasir ne wa Abbadu bin Bishir, fi ma qala ibn Hishamin, cikin abin da Ibn Hisham mai sira ya faɗa. Qala Ibn Ishaq, Imam Ibn Ishaq ya ce Falamma kharaja rajulani ila fami shi'bi, yayin da Abbad bin Bishir da wato ainihin Ammar bin Yasir suka fita suka je wannan guri da annabi ya tura su, qala al-ansari, kawai sai wannan al-ansari din, wa kenan? Abbad bin Bishir, sai ici lil muhajiri, ga wannan muhajiri din, wane ne? Ammar bin Yasir. Yace: ayyal laili tuhibbu an akfiyahu, an akfikahu, wane yanki na dare kake so na tsare ma? Bi ma'ana, in an raba dare biyu, tun da mu biyu ne, kasan farko ko kasan ƙarshe kake so na tsare ma? Bi ma'ana, shi namijin gaske ne, ko yaushe ake so ya yi aiki zai yi aiki. Kai dai abokin aiki na, zaɓi wanne kake so, night duty kake so ko kuma morning kake so, zaɓi. Kamar haka ne, Allah isa an gane. A awwalahu am akhirahu, farkonsa ko ƙarshe? Ƙala balikfini awwalahu, ice bar imin, tsare min farkon daren, tsare min me? Farkon daren. Kenan shi zai yi bacci da farkon dare, shi kuma zai yi gadi da farkon dare, ya yi bacci a ƙarshen dare. Ƙala Jabir, ya ce, fattaja al-muhajiri, kawai wannan muhajiri wanda shine Ammar bin Yasir, kawai sai ya kishingida fanama sai ya bacci. Wa qama al-ansari yusalli, shi kuma wannan ansari din Abbad bin Bishir kawai sai ya miƙe sai ya kabbara sallah, sai ya kabbara sallah. Ina sojoji da 'yan sanda? Ga ƙiyamun laili, ga albashi, sai dai ba za su yi ba wallahi. Zama zai yi ya sa wa Android ɗinsa data ya kwana yana yawo a social media. Ƙala Jabir, ya ce, wa atar rajulu, kawai sai wannan mutumi mijin wannan mata ya zo, ba yana biye da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo. Falamma ra'a shakhsar rajuli, yayin da ya ga dishi-dishi alamar mutum, tunda ai duhu ne, dare ne, da ya hango alamar mutum cikin hasken farin wata, iga duhun mutum, Arafa annahu rabi'atul qaumi, kawai sai ya tabbatar wa'ancan masu yi wa runduna gadi ne. Ƙala Jabir ice, farama bi sahmin, kawai sai ya cire kibiya ya ɗora wa bakansa, kawai ya harbe shi. To wannan zai nuna ma kuma ƙwarewa ta wannan zamani, cikin dare ba. Amma yanzu jami'an tsaron ku a rana ƙiri-ƙiri sai su harbe Isa su ce Musa suke shirin harba. Wallahi tallahi, ƙiri-ƙiri. Amma kaga a cikin duhun dare kawai icire kibiya isa, fa wada'ahu fihi, kawai izuba ta cikinsa, ta fasa shi ta shiga. Ƙala Jabir ice, fa naza'aha wa wada'aha, kawai sai ya sa hannu ya danƙi kibiyar nan, icizge ta daga jikinsa, wa wada'aha, ya aji. Yana mi? Yana sallah. A fasabata qa'iman, itabbata a tsaye ƙiƙan, bai motsa ba. Qala thumma ramahu bi sahmin akhar. Jabir ice sannan sai ya ƙara cirar wata kibiya isa ya harbe shi, fa wada'ahu fihi. Kibiyan nan izuba ta ita ma a cikin Abbad, ta fasa shi ta shiga. Qala fa naza'ahu fa wada'ahu, ya ƙara cizge wannan kibiya ɗin ya ajiye ta. Wa thabata qa'iman, ina tsaye ina karanta Suratul Kahfi. Thumma ada lahu bisalifi, ya ƙara masa ta uku, fa wada'ahu fihi, ita ma ta fasa shi ta shiga. Ƙala Jabir ice fa naza'ahu fa wada'ahu, ya ƙara cizge wannan kibiya ɗin ya ajiye ta gefe guda. Kai, an gaya ma ƙaramar hadda ce za ka iya ci gaba da karatu a wannan yanayin? Kana wata hadda ka tatata a zuba ma kibiya.
Karatun bai tsaya ba, kai ya kaga wannan? Thumma raka'a wa sajada, sannan sai ya ruku'i, ya ɗago, ya kuma tafi sujjada. Thumma ahabba sahibahu, thumma ahabba sahibahu, sannan sai ya tashi ɗan uwansa daga bacci. Faƙala, ya ce da shi, ijlis, ice zauna, bi ma'ana kar ka miƙe, in ka miƙe zai ganka kai ma ya harbe ka. Ijlis, ka zauna. Uthbittu, an harbe ni, kar ka miƙe, an harban. Ƙala Jabir ice, fawasaba, kawai sai ya kwanta. Shi Abbad bin Bishir da aka yi wa harbi uku sai ya kwanta. Falamma ra'ahu rajulu, wannan mutumin da ya hango su su biyu suna motsi suna kaza, Arafa an qad nadhira bihi, sai ya gane sun gan shi. Faharaba, sai ya gudu, ya dai cika rantsuwarsa ko. Ƙala Jabir ice, walamma ra'al muhajiriyu, yayin da wannan almuhajiri wanda shine Ammar bin Yasir, ma bil ansari, abin da yake da ya ga abin da yake tattare da al'ansari shine Abbad bin Bishr, min ad-dima'i, na jini da yake zubarwa. Qala, sai ice, subhanallah, ice tsarki ya tabbata ga Allah. Afala ahbabtani, me yasa baka tashe ni ba? Awwala ma ramaka, tun farkon harbin da ya ma harbi na ɗaya ya kamata ka tashe ni. Ƙala, sai ice, kuntu fi suratin aqra'uha, na kasance ne ina cikin wata sura da nake karanta ta. Falam uhibba an aqta'aha hatta umfidaha, ba na so na katse ta har sai na ƙarar da ita, har sai na ji ƙarshenta. Falamma taba'a alayya ramya, yayin da ya ci gaba da harbi na, harbi bayan harbi, raka'atu, sai na yi ruku'i, fa'azintuka, na tashe ka. Waimullah, ice ina rantsuwa da Allah, law an udayya thagratan amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifdhihi, wallahi ba dan kar in bar wata kafa da Annabi ya bar ni na kula da ita ba, na barta wani ya samu dama ya shiga ya je kan manzon Allah, laqata'a nafsi qabla an aqta'aha aw umfidaha, wallahi da sai dai raina ya fita kafin na gama karatun wannan sura, ko kuma sai na gama zan tashe ka. Yanzu ma abin da ya sa na katse, tsoro na ji kar ya ci gaba da harbi na ya kashe ni, kai kuma kana bacci, ya zo kai ma ya kashe ka kuma ya shiga wajen manzon Allah. Shi isa na tsaya na tashe ka saboda waccan matsala ɗin, amma ba don haka ba wallahi sai dai in mutu ko in gama karatun wannan sura ɗin. Hum ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, su ne abokan manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. Ina jin wannan ya fito da abun fili dalla dalla ko? Yawwa. To malam ya ce wa minha hadisu Ghawrath bin al-Harith. A cikin wannan yaƙi ɗin akwai hadisin Ghawrath bin al-Harith. Na ce mana sauran littattafan tarihi haka yake Ghawrath, amma a cikin nusakh na ɗaya daga cikin nuskoki na Asiratun Nabawiyya za ka tarar ana a wasalinsa da al-Ghurath da yi wa ghainun damma. Hadithun Ghawrath bin al-Harith allazi hamma bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Ghawrath bin al-Haris allazi, wanda hamma, ya yunƙura, bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ga manzan Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, bi ma'ana ya nufin afkawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? Zai afkawa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi. Bayan an je wannan yaƙi ɗin ne, kun san gazwatu Zatir Riqa, Mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja yuridu Muharib, ya fita ne yana ya tafi gurin Muharib ko ƙibala Najd. To wannan ƙabilar ta Muharib, bayan Annabi ya juyo ba a yi yaƙin ba, kawai sai wani mutum da ake ce da shi Ghawrath ko Ghurath sai ya tashi cikin al'ummarsa, wanda su ne Ghatafan, ɗan ƙabilar Ghatafan ne da kuma Muharib. Ya tashi a cikinsu ya ce da su: "Ala aqtulu lakum Muhammadan? Yanzu ba kwa so in kashe muku Muhammadu? Kuna so in kashe muku Muhammadu?" Qalu bala, sai suka ce ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ka kashe mana shi. To wannan kuma malamai da ɗaliban ilimi sai su sani, al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Sai ka sani za ka ɗauki package ɗin ne full package ɗin gaba ɗaya za ka ɗauka. A cikin gadon annabta akwai abin da yake girma da daraja da jin daɗi, to ka sani akwai jarrabawa. Yanda ake farautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye da zagi da ƙazafi da sharri da neman rayuwarsa, lallai in dai kai magajin Annabi ne da gaske, to lallai za a yi farautar mutuncinka, a yi farautar rayuwarka. Allah isa an gane. Kana da'awa ka ji shiru babu mai zaginka, to ka binciki da'awarka, billahi al'azimu ba akan daidai kake ba. Matuƙar akan daidai kake, wallahi sai an zage ka, sai an yi maka sharri, sai an nemi rayuwarka a ƙarshe in an rasa yadda za a yi da kai. Ba a taɓa yi ba a tarihin wannan da'awar wanda yake kan abin da Annabi yake kai, yake faɗar gaskiya lokacin da ake buƙatar faɗarta, yake inkari wa maɓarnata, kuma wai ba a zaginsa, ba a yi masa sharri, a ƙarshe kuma ba a nemi rayuwarsa. Ka koma cikin tarihin malamai ka gani. In ba ka da Siyaru a Alamin Nubala, ka je ka nema. Idan ba ka da Al'isaba fi Tamyizi Sahaba, ka je ka nema. Idan ba ka da Usdul Ghaba, ka je ka nema. Ka karanta tarihin magabata, ka ga yadda aka yi gwagwarmaya. Lallai za su nemi rayuwarka. To ka ga yadda ko ina neman rayuwar Annabi ake yi. Ba nan muka gaya muku Yahuda sun ce a jefo mar dutse a kwankwatse shi ba? Me ya fito da shi daga garin Maka ne? Declaring ɗinsa aka yi wanted dead or alive. Menene wato ainihin ya sa ikori Banu Nazir? Abin da ya jawo kenan, neman sa ake a kashe shi. Su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul so suke yi su karar da rayuwarsa. Sauran kafirai ga sunan, shi ma yanzu Ghawrath suna cewa a je a kashe shi. Suka ce da shi: "Wa kaifa taqtuluhu? Kai koya za kai ka kashe shi?" Qala aftiku bihi, ya ce fakassa zan na afkamar kawai na gama da shi. To wannan shine abin da ya fito da Ghawrath. Hamma bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Kathir ya ce wanda ya nufaci Annabi zai kashe shi, wa huwa qa'ilun, Annabi yana ƙailula, tahta shajarati, ƙarƙashin wata bishiya. Annabi yana ƙailula bayan ana dawowa ne fa daga gazwatu Zatun Riqa. Sai Annabi ya yi sansani, sai ya je gindin wata bishiya, sai ya cire takobinsa ya rataye a bishiyar, sai ya kwanta yana bacci, yana ƙailula kenan. Lokacin azahar yake wannan bacci ɗin. Annabi yana bacci, kawai sai ga wannan mutumi Ghauras, wuf, sai ya ɗauke takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zare ta. A wasu ruwayoyi yana kaɗa ta, yana wasa da ita, yana gwaninta da ita ta mayaƙa. A nan wajen Ibn Kathir ya ce fastalla saifahu, ya zari takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa arada darbahu, yayi nufin ya sari Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi da wannan takobi ya kashe shi. Fasaddahu Allahu anhu, sai Allah ya mai da shi ikare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka koma wasu ruwayoyi cikin littattafan tarihi, sai da ya cika wa Annabi baki, kamar yanda a nan wajen ma Imam Ibn Kathir ya kawo cewa waye zai kare ka daga gare ni?
Annabi ya ce Allah ne. Wa hubisat yaduhu, kawai hannunsa sai ya shanye. Yayyayi ya ɗaga hannun ya sari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasa. A wasu ruwayoyi kuma kawai sai ya kama ɓari, sai takobin ta faɗi daga hannunsa. Wastaiqadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min naumihi, Annabi tsira da aminci tabbata gare shi sai ya farka daga baccinsa. Fada'a ashabahu, ya kirawo sahabbansa, fajtama'u ilaihi, sai suka zo suka taru. Fa akhbarahum mu'anuhu wa ma hamma bihi, Annabi ya ba su labarin abin da Ghawrath bin al-Haris ya mar da kuma abin da yayi nufin aikatawa game da shi. Ghawrath min qatlihi, na yunkurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gama musu bayani ga abin da yanzu ba ya zo hannu ba. Malamai suka ce sai Annabi ya ce mar, za ka shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma ni manzan Allah ne? Haka Annabi ya ce mar. Sai ya ce a ba zan yi imani da kai ba, sai dai zan yi ma alkawarin ni dai ba zan yaƙe ka ba, ba zan kuma haɗa kai da wanda za su yaƙe ka ba. Lokacin da yewa manzon Allah wannan alkawari, shine Ibnu Kathir anan ya ce wa ma'a hadha kullihi, tare da duk wannan mujirmanci nasa na yunkurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atlaqahu wa afa anhu, sai Annabi ya sake shi ya masa afuwa. Yace to shikenan, je ka, na yi maka afuwa. Ka san wani abu? Kawai Gaurath bin al-Harith da ya koma wajen a Muharib da Ghatafan, kawai sai ya shela, suka taru, ice ji'tu ilaikum min khairin nasi, ice wallahi na dawo zuwa gare ku daga mafi alkhairin mutane. Babu yanda za a yi Larabawa, Balarabe da yake da baƙin hikidi da ƙoƙarin ɗaukan fansa, ka samu wai a cikin Larabawa wani ya ma haka, ka zo za ka kashe shi ya samu dama a kanka, kuma wai ya ce wai jika na yafe ma, sai dai Muhammadu ɗan Abdullahi farin jaka da almakiyul Ƙurashi sallallahu alaihi wasallam, sai shi sai kuma abokansa da ya raina. Wannan ya kiɗima shi ya je yana ce musu ji'itu ilaikum min khairin nasi, na zo gare ku zuwa daga wajen mafi alkhairin mutane sallallahu alaihi wasallam. Wa haza kana fi gazwati zatir riqa, wannan kuwa ya faru ne a gazwatu zatir riqa. Illa sai dai fa anna hallati ba'dal khandaqi, gazwatu zatir riqa din wadda aka yi ta ba'da al khandaq, ba wadda aka yi qabla al khandaq ba. Allah ya sa an gani karatun. Yawwa, kama akhrajahu, kamar yanda su biyu suka fitar da shi, su biyu dawa dawa, ice fi sahihaini, a cikin as-sahihain kenan Bukhari da Muslim. Dama idan kana karatun hadisi kawai aka kama hadisi aka ce akhrajahu aka yi shiru, to kawai Bukhari da Muslim ne. Ko fi sahihaini, to kawai Bukhari da Muslim ne, ba dan babu wasu sahih din ba sai nasu. Amma in ana maganar Sahihul Bukhari da Muslim, ai kowa kuma sai dai ya raɓi ya nemi gurin zuwa ko. Amma akwai sauran sihah banda su, amma kuma an ce as-sahihain kawai ana nufin su din. Kamar a ce ma ni rawahu shaykhani, malaman hadisin nan biyu ne suka yi ruwaya, to kawai Bukhari da Muslim ne. A ice kama akhrajahu fi sahihain, kamar yanda suka fitar a cikin as-sahihain, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, ta hanyar Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da Jabir da mahaifinsa Abdullah. Me isa ake cewa Allah ya ƙara yadda da Jabir da mahaifinsa Abdullah? Kun san waye babansa Abdullahi ai ko?
Wanda ya buga akan hanyar zuwa gazwatu Uhud shi da munafukai, yayyai su dawo suka ƙi dawowa, ya ƙare musu zagi, ya ce matsiyata ku ji, Allah kuma zai tambayi, zai taimaki manzon Allah ko babu ku. Ƙala Jabir ya ce, aqbalna, mun dumfaru, mun dawo, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, hatta idza kunna bi zatir riqa, har sai da muka kasance a zatun riqa, ko kuma aqbalna mun fito kenan, mun fito ma'a rasulillah, tare da manzon Allah, hatta idza kunna bi zati riqa, har sai da muka ƙaraso zatun riqa. Qala hatta idza kunna bi zati riqa, qala Jabir ici kunna idza ataina ala shajaratin dhalilatin taraknaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kunna, mun kasance mu sahabban annabi in muna cikin halin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ataina, idan muka zo wajen da zamu ya da zango a gurin, sai muka zo muka samu wata ala shajaratin, wata bishiya, zalilatin, mai inuwa, taraknaha, sai mu tafi mu barta, li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzan Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Shi muke bawwa, mu duba bishiyar da tafi inuwa, to sai mu bawwa annabi, shi zai zauna a wannan waje. Ƙala Jabir ici, kamar yayin yana so ya ce mana ne a gazwatu zatin riqa muna dawowa sai muka yi sansani a wani guri, muka duba muka samu bishiya mai inuwa, muka bar wa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gurin, ya rataye takobinsa, ya kishingida, sai bacci ya ɗauke annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine a baya Ibnu Kathir ya ce annabi yana ƙailula, bacci ya ɗauke annabi a ƙarƙashin wannan wato ainihin bishiya ɗin. Jabir ice fa ja'a rajulun minal mushrikina, sai wani mutum ya zo daga cikin mushrikai, yana nufin Ghawrath bin al-Harith. Sai ya zo wa saifu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'allaqun bishajarati, wa saifu rasulillah, takobin annabi tsira da aminci tabbata a gare shi kuma tana nan mu'allaqun, a rataye, bishajarati, a wannan bishiya. Annabi yana bacci, takobinsa tana rataye. To a wannan gabar wani darasi za ka ɗauka? Ba a zuwa ka kwanta bacci da makami a gefenka. Ba a rufe gida ka bar wuƙa a tsakar gida, ka bar taɓarya a tsakar gida, ka bar diga a tsakar gida, ka bar wani sanda a tsakar gida. Allah ya sa an gane. Kenan wani yana haurowa gidan ka kuma ajiye masa kayan aiki. Allah ya sa an gane. Lallai sai an kwashe komai an ajiye shi a inda kai ka san inda yake. In wata batannaka ta taso, kai ka san inda za ka je ka ɗauki makami. Allah ya sa ana ganewa. Wani bawan Allah ya ce ai ni da na ga mata sun fara sokawa mazajen su wuƙa cikin dare, in dai muka faɗa da ita sai na kwashe wuƙar gidan karab, na je na ɓoye. To Allah ya sauke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwanci a ƙarƙashin bishiyar nan, takobinsa tana rataye. Fa akhadha saifa, kawai sai ya zo wuf sai ya ɗauke wannan takobi. Fa khataratahu, ya zare shi yana kaɗa shi. Fa qala li rasulillah, kawai sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atakhafuni, kana jin tsoro na? Ku fa gane fa, ku ringa mai da hankalinku baya, kar ku ringa kallon zamanin irin na yanzu. Kamar fa yanzu ne wani ya ɗau AK-47 ya kukin a kanka, kamar haka ne a lokacin mutum ya zara takobi a kanka. A takhafuni, kana tsoro na? I tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala la, sai annabi ya ce a wannan kuma shine ɗabi'ar wanda imani ta cika zuciyarsa.
Gwargwadon imaninka, gwargwadon rashin jin tsoron Allah bayin Allah, sai dai Allah za ka ji tsoro. Gwargwadon rashin imaninka, gwargwadon tsoronka ga bayin Allah. Duk duniya kuma ba a yi ba a baya, ba za a yi ba nan gaba, mumini mai imani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa tsoron wata halitta bai yi saura ba a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jin tsoron ubangijin bayin Allah ne kaɗai. Idan kaga kana da yawan tsoro, ka tuhumi imaninka, wallahi ka tuhumi imaninka. In kuma baka gane inda matsalar take ba, ka zo ka saman zan ma bayani. Amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, a'a. Ƙala, sai ce da annabi, faman yamna'uka minni, to wa zai kare ka daga gare ni? Ƙala Allah. Sai annabi ya ce Allah, Allah. Kaga abin da na gaya maku, imanin wannan cikar imanin na manzan Allah, cewa Allah ne zai kare ni. Wa mai yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wannan madarar imanin da take cikin zuciyarsa, shi isa ko a jikinsa sallallahu alaihi wasallam ya san wa zai kare shi, shine ubangijin bayin Allah, ubangijin nagari da 'yan iska, shine zai kare shi subhanahu wata'ala. Qala Jabir ich fatahaddadahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai fatahaddadahu, suka jamar kunne. Suwa? Ashabu rasulillah, sahabban manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Kun ga kenan a wannan ruwayar kamar annabi ya kira sahabbai, shi kuma Gaurath yana riƙe da takobin. Suka zo suka kewaye shi, suka ja kunne, kai ka shiga taitayinka, ka ajiye wannan takobi, idan ba haka ba kaza kaza kaza. Ina jin an gane. Fa aghmada saifa, kawai sai ya maida wannan takobi cikin gidanta, wa allaqahu, ya mayar da ita ya rataye ta a jikin bishiya. Kun ga a wannan ruwayar kenan. A wasu masadir ɗin hannunsa ne ya ƙame ya kasa amfani da takobin. A wasu masadir ɗin kuma ya sunansa ɓari ya kama yi, takobin ya faɗi. A wannan kuma sai ya mai da ita a cikin gidanta ya wato ainihin rataye ta. Ɗalibai sai su koma su tattaro gaba ɗaya fuskokin guda uku, su ga kuma ya za a yi a haɗa su kar su ci karo da juna. Amma mu ba mu da lokaci a yanzu da za mu tsaya wannan. Ƙala fanudiya bis salati, ya ba mu gama ba mu wancan labarin, sai ce fanudiya bis salati, sai aka yi kiran sallah. To fa nan ne muhallin shahid, abin da Ibn Kathir ya sa ya kawo wannan ruwayar, so yake nuna mana wannan kissa ta Ghawrath ta faru ne a gazwatu zatin riqa wadda aka yi bayan Khandaq, ba wadda aka yi kafin Khandaq ba. Tunda mun yadda mun samu matsaya cewa salatul khawfi fa an shar'anta ta ne bayan gazwatu Khandaq. To idan ya tabbata wannan kissa ta Ghawrath a cikinta akwai salatul khawfi kenan, a cikin gazwatu zatin riqa allati waqa'at ba'da al-khandaqi a nan ta faru, ba allati waqa'at qabla al-khandaq ba. Yawa ice fanudiya bis sala, sai aka yi kiran sallah, fa salla bi ta'ifatin rak'ataini, annabi ya raka'a biyu da wasu daga cikin a rindina, saboda in za a yi salatul khawfi galiban ana raba rundunar biyu ne ko. Thumma ta'akharu, sannan sai suka ja da baya, wa salla bi ta'ifatil ukhra, sannan ɗaya rundunar ita kuma ta zo yayi sallah da ita raka'atai ne, raka'a biyu. Wannan na daga cikin salo-salo da aka rawaito na salatul khawfi, shine a raba runduna guda biyu. Runduna ɗaya ta tafi ta fuskanci abokan gaba, liman kwamanda ya zo ya tada sallah ya fuskanci gabas, ya yi raka'a biyu da rundunar farko. In ya raka'a biyu da su, Allah isa an gane. In ya miƙe, sai su kuma su juya su je su ci gaba da yaƙi, suna fa cikin sallah, su ci gaba da gadi ko yaƙi, ba su ba sallama suka yi ba. Wancan da ba su yi sallah ba, sai su zo su ma sai su yi sallah raka'a biyu tare da liman. In ya zo ya zaman tahiya, sai su ma sauran su dawo su koma cikin sallah, ai tahiya tare da su, a sallame baki ɗaya, a ci gaba da yaƙi. Wa kanat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama arba'u raka'at, sai kasance annabi yayi sallah raka'a huɗu huɗu, walil qaumi raka'atani, su kuma sauran mutanen cikin runduna su kuma sun yi raka'a biyu. Wal lafzu li muslimin, lafazin wannan hadisi na Imam Muslim ne. Wani zai iya ce ma, to ta ya aka yi annabi ya huɗu, su suka yi biyu? Sai mu ce ta yanda Allah ya shar'anta haka. Faslun, malam ya ce wani fasali. Wa qad kana Abu Sufyan yawma Uhudin inda munsarafihi nada: maw'idukum wa iyana badrun al'am al-muqbil. Ibn Kathir ya ce faslun, sa wani fasali. Wa qad kana Abu Sufyan, ice tabbas Abu Sufyan bin Harb ya kasance yawma Uhud, ranar da aka yi yaƙin Uhudu, ranar Asabar ɗin nan, Allah isa an gane, ran da aka daka wa maza kashi ko kowane ɓangare isha baƙar wahala, ɓangaren kafirai har sai da suka gudu, sannan kuma tebul ɗin ya juya aka dawo kan muminai, har annabi aka cutar da shi. Bayan an gama wannan yaƙin, an yi wa gawawwaki musula. Me musula? Suka zo suka ringa datse kunnuwan gawawwakin musulmi da hanci da kaza da kaza. Kai wasu ma malaman tarihi suka ce haka su Hindu bintu Utuba, matar Abu Sufyan, suka ringa bin gawawwaki suna yanke kunnuwansu, suna huhuda su, suna sawa a zare, suna sarƙa da su. Duk bayan an gama wannan, Abu Sufyan ya miƙe ya yi shela, ikira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice ya Muhammadu, in ka zo za ka ga an wa gawawwakinku musula. Ice ban sa a yi ba, kuma ban yi nadama ba da aka yi, in ji Abu Sufyan. A cikin shelar da ya yi, mun karanta da ku, ya yi wa musulmi gori, ice lanal Uzza wala Uzza lakum, ice muna da gunkin Uzza, ku ko ba ku da gunkin Uzza, tantalbate ta kawai. Allah ya ce ku ba shi amsa. Aka ce da shi inna Allaha maulana wala maula lakum, ku sani Allah shine majibincin lamarinmu, ku kuwa ba ku da wanda yake majibincin lamari. Duk a wannan shelar da ake, da suka zo kaf za su tafi, sai Abu Sufyan ne yi shela, ya ce inda munsarfihi, yayin da ya juya za su tafi, nada ai nada bi a'la sautihi, yayi kira da muryarsa, maw'idukum wa iyana badrun, wato ainihin a alƙawarinmu da ku mu gamu a Badr, al'amal muqbil, shekara mai zuwa. Wannan kamar yana baza goron gayyata ne wa manzon Allah na yaƙi. To wannan gabar da ya ce maw'idukum wa iyana, maw'idukum, shi yasa aka kira wannan yaƙi da muke karantawa Badrul Maw'id. Badrul Maw'id haka ake ce da wannan yaƙin, yaƙin Badr na alƙawari da aka ɗaura. Kun san an yi Badr, albadr al'ula ko an yi kuma albadr al-kubra ko al'uzma, yawmal taqal jam'ani, ta biyu kenan. Wannan kuma ita ce ta uku, ita ake ce da ita Badrul, ya sunansa, Badrul Maw'id. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci tabbata a gare shi Yayi umarni, ya umarci ba'd ashabihi, wani daga cikin sahabbansa, ayyujibahu bi na'am, ya amsa masa da cewa eh, maw'iduna wa iyyakum badrun al'amal muqbil, mu da ku mu gamu a filin Badr shekara mai zuwa. To ya kaga wannan? Idan mutane yanzu ne, hijira za ka ga suna koma Jiga kan ma shekarar ta kewayo suna. A fa'amara rasul a falamma kana sha'banu, yayin da watan Sha'ban ya kama, fi hazihi sana, a wannan shekara ɗin, shekara mai zuwa. Wace shekara kenan? Shekara ta huɗu, tunda shekara ta uku aka yi Uhud. A shekara ta huɗu, na haza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya yunƙura, ya tashi runduna. Lokaci fa yayi, alkawari ya cika, Annabi ya fita, hatta ata Badran, har sai da ya je filin Badar, lil maw'id, saboda wannan alkawari da aka yi. Malaman tarihi suka ce a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sojoji 500,000. A wannan fitar da aka yi, Aliyu ɗan Abi Talib shi yake riƙe da tutar musulmi. A wannan fitar da aka yi, akwai dawaki 20 a cikin runduna. Lalle wannan yana nuna ma ashe musuluncin yana ci gaba. Annabi ya fita, wastakhlafa ala almadinati Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay. Wastakhlafa, Annabi ya nada khalifansa wanda zai ci gaba da jagoranci alal Madinati, a garin Madina bayan ya fita, shine Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin. Abdullahi dan gidan Abdullahi dan gidan Ubay dan Salulu, shugaban munafikai. Shi Annabi ya ce kai za ka ci gaba da jagoranci. Ya ka gani wannan? La taziru waziratun wizra ukhra. Rashin mutuncin Abdullahi bin Ubay ibn Salul bai shafi ɗansa ba, Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin. To kuma in kana shugabanci ka ringa lura da wannan. Allah ya sa an gane. Eh, Annabi ya sa shi shine khalifansa. Fa aqama hunalika thamaniya layalin. Annabi ya je sansani a filin Badr. Fa aqama, ya zauna, hunalika, a wannan waje, thamaniya layalin, darare 8, kwanansa 8 a gurin. Thumma raja'a wa lam yalqa kaida. Sannan Annabi ya dawo, ba a yi yaƙi ba. Me yasa idawo ba a yi yaƙi ba? Ibn Kathir ya ce wa zalika, wannan ku ya kasance ne saboda anna Aba Sufiyana, shi Abu Sufiyana, kharaja bi Quraishin, ya fito da Quraishawa, ba fitowa ne ba ai ba, ya fito da runduna da take ɗauke da mayaƙa mutum 2,000. Abu Sufyan a lokacin da an gamu da bai ji da daɗi ba. Ka manta kai Abu Sufyan, ranar Badr ku 1,000 ne, mutum 317 suka daka muku kashi. Yau ka fito da mutum 2,000, za ka fuskanci waɗannan mutanen su 1,500? Anya ku kun lissafa ta daidai? Ya fito da sojoji mutum wato ainihin a 2,000, a cikinsu akwai mahaya dawaki mutum 50. Falamma kana bi ba'd tariqi, yayin da ya taho yana tsakiyar hanya, wasu daga cikin malamai suka ce har sai da ya ƙaraso wani waje da ake ce da shi Marru Zaharan. Marru Zaharan, lokacin da ya zo wannan waje, badalahumur ruju'u, kawai sai shawara ta yanke musu, Abu Sufyan da sauran kafirai, kawai su koma. Saboda me? Li'ajli jadbin, li'ajli Jadbi sanatihim, saboda fari da suka gamu da shi a wannan shekara. Faraja'u, sai suka koma. To wannan kuma ba ƙaraman nasara ba ce ga Annabi da sahabbai. Kawai sai labari ya fara kewayawa cewa Ƙuraishawa da rundunarsu, wa ba'asihim, da danƙarsu, da rashin mutuncinsu, da rashin ɗagawa abokin gaba ƙafa, Muhammadu ya fito ya yi sansani yana jiransu, sun fito kuma sun koma, sun ji tsoro. Lallai wannan yana nuna Muhammadu fa ya kafu, Muhammadu fa yanzu fa ba duk kai ba fa. Ina jin an gane. Kai, ba wannan kaɗai ba, da suka koma garin Madina, a garin Makka kai, su Abu Sufyan, kawai sai mutanen Makka sai suka ringa ce musu jaishu sawiq, jaishu sawiq. Me jaishu sawiq? Wai rundunar cin gari. Kawai kun fita kun cinye guzuri a hanya kun dawo, ba abin da kuka yi. Shi isa a wasu littattafan tarihi za ka ga wannan yaƙin ce ake yi da shi gazwatu jaishi sawiq, gazwatu jaishi sawiq, rundunar gari. Kun tafi dai kun cinye wa mutane guzuri. A Imam Ibn Kathir ya ce wa hazihi ghazwa, wannan yaƙi, tusamma, ana kiransa da Badranil saniya al-thalitha, kai ana kiransa da Badran al-thalitha, yaƙin Badr na uku. Bayani ya gabata ko akwai albadr al'ula, akwai albadr al'uzma ko al-kubra ko a yawmal taqal jam'ani, da kuma wannan ita ce ta uku. Wa Badr al-maw'id, haka kuma ana ce da ita Badr al-maw'id. Kenan wannan yaƙin in kun lura na baku suna guda uku da ake gaya marko: ga Badran al-thalisa, ga Badr al-maw'id, ga kuma gazwatu jaishi sawiq. Malam ya ce faslun, wani fasali, gazwatu Dumatil Jandal, gazwatu Dumatil Jandal. Ko na tsallake wani abu ne? Yawwa, gazwatu Dumatil Jandal. Me ake nufi da Dumatul Jandal? Dumatul Jandal wani guri ne daga Madina tafiyar kwana 15 ne, tafiyar kwana 15. Ina gaya muku fa, duk fa kwanakin nan fa akwai sojojin da a ƙasa suke fa, a ƙasa ake shafe tafiyar. To me isa ake ce da ita Dumatul Jandal? Akwai wani tsatsan Annabi Ismail, ɗan Annabi Ismail ne, sunansa Duma. Ɗan Annabi Ismail ne, sunansa me? Duma. Annabi Ismailu ibn Ibrahim. To su ne suka rayu a wannan waje, sai ake kiran gurin da sunansa Dumatul Jandal. Wannan guri Annabi ya je wannan yaƙin, shi ya sa aka kira shi da wannan suna. Ibn Kathir ya ce wa kharaja sallallahu alaihi wasallam ila Dumatil Jandal. Wa kharaja, sai ya fita, tsira da aminci tabbata a gare shi, ila Dumatil Jandal, zuwa ga wannan waje na Dumatul Jandal. Me ya fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Labari ne ya riske Annabi, kafirai fa mushrikai suna nan suna ganganku a Dumatul Jandal, za su zo su yaƙe ka, za su zo su yaƙe ka. Annabi ya ce to mu fita mu ji. Ka san fa in suka shirya za su yaƙe ka, in suka ga kana ja da baya, to sun fi yawwa ƙara ƙaimi. Kamar wasu ne ka ji ɓirin-ɓirin za su hauro ma gida, kawai suka ga ka buɗe ƙofa kai fitar burtu da wata takobi tana ƙyalli a cikin farin wata, ina tabbatar ma za su watsi ƙwarai kuwa. Amma suna buɗe kana ba za a buɗe ba, to sun samu gurin zama. Annabi ya ce to mu fita mu ji.
Ya fita fi Rabi'il Awwali, a watan Rabi'ul Awwal, min sanati 50, shekara ta 5 bayan hijira. Wasu daga cikin malamai suka ce Annabi ya fita ne da sojoji 1000 a lokacin. Soja 1000 ai ko yanzu ya kai runduna ko? Thumma raja'a, sannan Annabi ya dawo fi athna'i tariqi, bai ƙarasa can ba, akan hanya ya dawo, walam yalqa harban, bai je ya tarar da su an yaƙi ba. To yanzu nan muka gama cewa a su Abu Sufyan sun koma, wannan ya sa wannan ya zama nasara ce ga musulmi, an yaɗa cewa sun ji tsoro. To su ma musulmi za a gaya musu haka? A'a. Me ya dawo da Annabi? Labari ne ya riske shi, ai sun ji labari fa ka fito, sun gudu, sun watse. Dama da yawa Annabi yana fitowa sai su watse. Annabi kuma dama ya faɗa an ba shi abubuwa kaza da ba a ba wani annabi ba kafinsa. Daga cikin abubuwan da ya faɗa shine ya ce wata ɗaya ko biyu, idan ban kuskure ba, kan in kai wa wasu mutane hari, Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Watan Fabrairu muna nan tafe za mu kawo muku hari, to tun yanzu Allah ya gama firgita su. To shi yasa galiban sai ya fita kafin a gamu sai ka tarar sun gudu sun watse. Wa kana sta'mala alal Madinati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya gwamnansa alal Madinati, a Madina da zai fita, Siba bin Urfuta. Siba bin Urfuta shi yasa ya ci gaba da mulki kafin ya dawo. Wannan Siba bin Urfuta, malamai suka ce a wannan littafin na Alfusul, Alhafiz Ibn Kathir, mun je da ku gazwatu Khaybar, ko da na manta ban faɗa ba, na biya bashin yanzu. A gazwatu Khaybar, wanda Annabi ya bari gwamna shine wannan Siba bin Urfuta, shi ya bari gwamna. Amma Ibnu Kathir a nan a cikin Alfusul bai faɗa ba a can gazwatu Khaybar ɗin. Malamai suka ce sau biyu Annabi yana barin sa wakilci gwamnansa in ya fita yaƙi, da nan wannan a ya sunansa yaƙin, da kuma a can gazwatu Khaybar. Wane ne ya faɗi wannan maganar cewa a gazwatu Khaybar Annabi shi ya bari a garin Madina? Shine Alhafiz Ibn Hajar a cikin littafinsa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ƙarƙashin tarjamar wannan sahabi ɗin Siba bin Urfuta. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.